Sosai da wannan mulkin sojin. Sannan kuma gaskiya yau ranar farin ciki ce ga dukkan ɗan Nijar, mazanmu da matanmu, manyanmu da yaranmu. Sannan Union European, kun hutar da wata sanarwa taku ta banza da wohi. Sannan kai ma Muhammadu Isu yana neman ya zo ƙarshe. 'Yan ƙasa sun nema ma kansu 'yanci da kansu ba tare da wani ba ya taimake su. Me kai Muhammadu Isu, da kai da Kasim Muktar, da kai da Hassoumi Massaoudou, da Ouhoumoudou Mahamadou, da wasu sauran bara gurbin 'yan siyasa da suke cikin ƙasar Nijar, kun yi a banza, saboda bai kamata ba a ce a matsayinku na manyan mutane, manyan ƙasa, wanda jagorori ne na al'umma kuma ta wani fannin, wai yau a ce duk rikicin nan da ƙasa take ciki da gwagwarmayar nan, babu wani ɗan siyasa da ya fito ya kama ma talakawa wannan gwagwarmaya, sai su kaɗai kuka bari suka yi da gwagwarmayar su. Yanzu yau Allah gashi ya sa an samu nasara, ambassador in France zai bar Niger, sojojin France za su bar Niger, sojojin tarayyar Turai za su bar Niger, amma ku kuma buku da wani aikin da ya kamata tun farko kuma ɗan ƙasa kun zalunci ɗan ƙasa, kun zalunce mu, kun sace mana dukiyoyinmu, kun kashe wasu, kun raya ƴan uwanku, kun raya abokananku, kun raya ƙawayenku da sauran wanda kuke so, amma mu talaka kun bar mu a haka nan, kun bar mu kara zube, wanda yau talaka yana cikin wani irin hali. Kadiba mai ganga wajen 20,000 ake hudda a wuni. Baya da haka ga zinari, baya da haka ga uranium, bayan haka ga calcaire, bayan haka ga abubuwa da dama, arzikin ƙasa, ga yanfo, ga duwan, ga wane ne, amma yau babu abin da talaka yake samu a cikin ƙasar nan. Duk kun bi kun sace ku da 'ya'yanku da jikokinku. Me haka? To mun gode ma Allah, yau dai shugaban ƙasa ya ba da dama an shi na nan da yake Nijar ya tahiye shi. Sannan ku kuma sauran karnuka wanda kuke cikin Nijar, mu 'yan ƙasa mu za mu iya da ku, mu za mu nuna muku ƙarhinmu.
Shugaban ƙasar Faransa ya sanar da janye jakadansa da sojojinsa daga Nijar. Gaskiya ko a haka ya kamata ku taɓa ma sojoji, saboda sun yi abin da 'yan demokuraɗiyya suka gaza yi, wanda shekaru da shekaru ba wai su ma suna son sojojin Faransa ba ne ba, ba wai kuma suna son Faransa a ƙasarsu ba ne ba.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwana musulmai, barkanmu da dare, da fatan kowa da kowa ya wuni lafiya. To ina yi wa kowa da kowa fatan alkhairi. A yau ina ɗauke da wani takaitaccen saƙo zuwa ga ‘yan uwana ‘yan Nijar, musamman ‘yan ɓangaren tarayya. ‘Yan ɓangaren tarayya, a har kullum kuna fitowa kuna buga mana ciki akan cewa an zo an saka Faransa lokaci da za ta fita bar Nijar, amma lokacin ya cika ba tare da Faransa ta bar Nijar ba. To in har da gaske Cani yake, me zai hana ba zai je ya yi amfani ko da ƙarfin soji ba? Wasu ma suna cewa bai isa ya fidda Faransa daga Nijar ba. To alhamdulillahi, a yau dai karen Faransa ya yi jawabi. A kuma a cikin jawabin da ya yi ya nuna mana wa duniya cewa daga yau a kowane lokaci jakadan ƙasarsu zai iya barin ƙasarmu Nijar. Daga bisani kuma su dawo su kwashe sauran sojojinsu da suke cikin ƙasarmu. To Allah mun gode ma. Sannan ku a lokacin nan dama mu abin da muke gaya muku shine cewa Faransa fa za ta bar Nijar, amma ita gurin Faransa ba haka ta so ba. Saboda menene? Lokacin da aka ce an sa musu kwanakin nan su bar Nijar, so suka yi tun da lokaci ya yi ba su fita suka bar Nijar ba, suka nuna cewa ba za su fita ba, to za su yi suka yi tunanin cewa mu 'yan Nijar za mu je mu faɗa su. In mun faɗa su me za a yi? A yi yaƙi su ɓata mana ƙasa kafin su bar ƙasa. To cikin iko na Allah sarakunanmu da malamanmu da shugabanninmu sai suka nuna mana cewa a'a. To al'umma sai ta fahimci cewa tun da dai Faransa ita abin da take so yaƙi za a yi, to ita yaƙin kaɗai kawai ta iya, ba ta san akwai hanyoyi da ake bi ba na cimma nasara a rayuwa. To wannan hanyoyin ba komai ba ne illa addu'a da 'yan Nijar suka yi ta yi. Babu dare babu rana al'umma suna nan suna ta addu'a akan Ubangiji Allah ya kawo mana ƙarshen zaman Faransa a Nijar. Kuma cikin iko na Allah addu'ar mu tana amsuwa, domin ko muna ci gaba da yin addu'a, ya Allah, duk wani maƙiyin ƙasar mu wanda bai ya so ya ga ƙasar mu ta zamana lafiya, wanda yake so ya ga Nijar ta faɗa cikin bala'i ko masifa, to ya Allah muna roƙonka ka maida mishi abin shi bisa kanshi. To cikin iko na Allah addu'ar 'yan Nijar na karɓuwa. Alhamdulillah, Allah mun gode ma. Sannan kuma muna kira ga 'yan uwanmu 'yan Nijar. Duk da Faransa ta ce za ta bar Nijar, ku sani cewa akwai sauran rina a kaba. Akwai sauran rina a kaba.
Domin ko wa'annan mutanen da kuka ga suna cewa za su bar Nijar, kar ku yi tunanin cewa za su huta ne wa salin alin, sai sun ƙulla mana wani munafunci, wanda shi ma wannan munafuncin da za su ƙulla mana, ya Allah muna roƙonka. Allah kai kaɗai ne ka san gaibi, kuma kai ka san iya ƙulle-ƙullen da wannan tsinannin suke mana akan ƙasar mu. To ya Allah muna roƙonka, Allah mu bayinka ne, Allah ba mu da wani gata in ba kai ba, Allah kai ne za ka iya mana. Ya Allah muna roƙonka wannan ƙullin ya Allah ka wargaza shi. Ya Allah duk wani wanda yake tare da Faransa a cikin ƙasar mu, ya Allah ka kaɗa shi su tafi tare da shi. Ya Allah ka hudda mana duk wata guba da Faransa za ta bar mana a cikin ƙasa, wani bulbuɗin guba da za ta bar mana a cikin ƙasar mu, ya Allah ka kauda mana su. Sannan kuma muna kira da ga 'yan uwa 'yan ƙasa akan a zo a haɗa kai a yi ma ƙasa aiki.